Jama'a masu kallon mu a daidai wani lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mata. Shirin mata shirin da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin mata shirin da ke duba kan zamantakewa, tarbiyya, iyali da wato batutuwa da suka shafi mata, inda muke gayyato baƙi masu sharhi kan al'amuran yau da kullum domin su mana sharhi kan maudu'in da muke ɗauke da shi. Kamar kullum, sunana Fa'iza Ali Yakubu, wacce zan kasance mai jan ragamar shirin tare da abokiyar aiki
Adama Garba Kaugama.
To masu kallon mu, kafin mu tsunduma a cikin shirin, maudu'in mu na yau shine me yasa wasu mazan ke amfani da ƙarfin ikon da Allah ya ba su wajen cutar da mata a wasu bangarori, inda yau mun samu bakoncin babban bakon da zai mana sharhi akan wannan maudu'i. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da cikin shirin mata, inda yanzu lokaci ne za ku gyara zaman ku domin biyo mu a cikin shirin a rukuni na farko, inda za mu tattauna kan maudu'in mu na yau. Maudu'in shine shin me yasa wasu maza ke amfani da ƙarfin ikon da Allah ya ba su wajen cutar da mata a wasu ɓangarorin, inda yau mun samu wato bakoncin babban bakonmu, wato Imran Wada Nas. Ranka daɗe, barkanmu da shigowa cikin shirin.
Hajiya Fa'iza, Hajiya Adama, makasar kallo da saurari, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Adama, barka da shigowa, ya aiki? Na'am. Adama, kamar yadda kika ji a cikin shimfiɗa, maudu'in mu na yau shine shin me yasa, tambaya ce, shin me yasa wasu mazan ke amfani da ƙarfin ikon da Allah ya ba su na kasancewar shugabanni ga matansu suke cutar da su kuma ta wani fannin, inda bakonmu zai mana fashin baki ya kuma mana sharhi akan wannan. Kamar yadda wato kajiran ka daɗe, shin me yasa wasu maza a wasu lokutan suke amfani da ƙarfin ikon da Allah ya ba su na ganin mata ne a ƙarƙashin su, su ne a sama, sai kuma su yi amfani da wannan ƙarfin ikon maimakon su zama wato kariya gare su, wato garkuwa kenan, sai kuma su zama su ne abin da za su cutar da su?
To, kamar da kika faɗi magana kariya da garkuwa da hijabi, duka abin da Allah yake nufi kenan kan magana aure. Namiji hijabi ne akan mace, kamar yadda mace ma take hijabi akan namiji. Mata suna da iko da dama da ƙa'ida akan mazansu, haka maza suna da iko da dama akan matansu. Shine bature ya ce every woman has the right over her husband, every husband has the right over his wife. To haka Allah ya kaddara, kowane yana da kowace irin dama wadda Allah ya bashi. So su kuma maza sai Allah ya jagorantar da su kamar yadda ya gaya mana Alƙur'ani. Su ne jagorori, su ne masu gida, su aka ba amana, su aka ba tsarin, kuma Allah zai tambaye su akan labarin matansu da 'ya'yansu. Tarbiyya ce maza suka zama masu kiwo. Ya ce dukkan ku masu kiwo ne, kuma za mu tambaye ku akan abin da muka ba ku kiwo. Abin kiwon nan shine matarka kuma da 'ya'yanka. To bisa ga wannan dama da Allah ya ba da ya jagorantar, to shi yasa kika ga maza suka zama su ne jagorori akan gidaje. Ita ma mace ba a ce ba za a tambaye ta ba, amma shi namiji shi aka yi magana da shi karara, yadda kuma aka tambaye shi ita ma za a tambaye ta. To amma tun da shi za a fara tambaya, da haka shi ya kamata ya san menene wurin zama na matar shi, menene maganar lafiyarta, menene maganar mutuncinta, menene maganar kaza, duka irin bukatunta da take da su. Saboda ko wajen ɗaura aure in aka zo za a ce maka da cinta da shanta da suturarta da wurin zama da kaza da kaza duk ya koma kanka. A tsarin haka haka yake, kuma haka za ka ansa. So in aka tashi kaga ba ita za a ce ba, ita sai dai a taimata nasiha. Ki tsoron Allah, ki biyayya ga mijinki, ki bi mijinki, kada in abu ya faru kada ki gaya ma kowa, ki shara da mijinki kaza. Amma shi ya ɗauki duk wa'ancan dokokin an bashi. Kuma in kika ga da Allah halicci mace, ita farko da aka haihe ta, tun daga haihuwarta har zuwa lokacin za ta girma da mata aure, ɗawainiya ce ta iyayenta. Daga ranar da aka yi mata aure, ɗawainiya ta tashi daga wajen iyayenta kuma koma wajen mijinta. Sannan kuma lokacin da ta tsufa, kila mijin ya mutu, sai 'ya'ya to da kuma 'ya'ya kuma sai su runguma. Kinga ita mace 'yar gatan Allah ce, ba inda aka bari ta shawaya, ba inda aka bari ta a sake. To amma so da yawa Saboda son yanci, saboda son dama, saboda son sarari na mata, ai gani suke ina ai suya ma ne, ai kaza kaza, ai har mata suke kuri suna cewa duk abin da namiji zai iya, mace ma za ta iya fiye da ai kaza. Duk kuri ne, ba haka Allah ya halitta ba.
Na'am.
Da haka ya halitta kuma da zai waɗi baka cewa Allah na kuskure wajen magana.
Na'am. Sosai.
Yawa, da haka tun da ya tsara ga yadda ya tsara abin shi, to haka tsarin yake.
Haka ne.
Ai lokacin jahiliya in aka haifa musu ɗaya mace, ko su ta hushi, su ta kuka, wasu ma su kashe.
Sosai.
In gane? Sai aka waye gari aka zo aka ce a ba haka ba ne, kaza kaza. Aka zo aka tsara abin. Sannan aka zo aka ce da haka in kai aure kai za ka yi kaza, kai za ka yi kaza. Iyaye sun huta. Shine hawa suke gori cewa wai kada ka sai da akuya ta za tana ci maka daga.
Ci maka danga.
Ma'ana in ka riga kai auren gani ake kuma an kai ta inda za ta huta shikenan.
Ka riga ka sallama ta.
To wannan abin shi ne namiji yake kallo cewa shi za a tambaya, shi ke da kaza, shi ke da kaza. Kuma shi ke fita ya je ya nemo abin da za a yi. Shi ke zuwa ya yi kaza. In ba ta da lahiya shi ne, ko ma me ya same ta shi ne, ko me take so shi ne, tunda shi aka ba dama. To ita kuma me kun ta kalli irin wannan wani lokaci yau da gobe saboda an saba, sai ta riƙa wani abin, sai ta gama ai an mata ba haka ba, ko kuma an matsa mata, ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza. So shi yasa ragaye iri na masu mata ɗaiɗai su suke sha wahala. Amma da ke da mata biyu zaka iske competition ake a gidan. Kowace so take a ce ita ce. Wannan tana kamantawa, a yi kwalliya, a yi gayu, a tausaya mashi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Amma in ita kaɗai ce, da haka kai kasan dole aikin yi mata yawa. Dole yau da gobe wata ranka iske ta ba da kake so ba, za ta yi kwalliya, za ta yi wanka, za ta yi abinci, za ta yi kaza, za ta yi kaza, balle in fara haihuwa. Amma in suna da yawa za ka iske wacce tana taimakawa. To duk irin ganin wannan abin so da yawa da matan da mazan wani lokaci sai ba a kallon. Su kuma matan ganin suke ai su an matsa musu. Shi kuma namiji shi da aka ba da haka dole ya tsaya tsayin daka. To haka duk namijin da kika ga ya wayi gari cewa yana amfani da waccan damar da Allah ya bashi, yana azabtar da ita, yana cutar da ita, yana mata abin da ba shi ba ne, to bai yi lissafin yadda lissafin yake ba. Inda ya yi lissafin cewa za a tambaye shi in ka munana mata wala akwai haɗin kai ko in kana kyautata ma kana tausaya matarka, ita kuma ta maka addu'a, za ka iske shigowa al'amuranka, fita al'amuranka, samun ka na yau da kullum, kwanciyar hankalinka ma yana ƙaruwa, yana kana samun sauƙi kana.
Yana tafiya daidai.
In aka waye gari aka iya soyayya, tana son ka, kana son ta, tana tausaya maka, kana tausaya mata, sai ka iske gidan shiru. Wataƙila mu irin mu raggayen nan, ƙila daɗin aure ne muka ji sa muka yi shiru, muka yi ta haƙuri da mace ɗaya.
Na'am.
So duka irin waɗannan abubuwan za ka iske. Amma in kana da biyan nan fa dole akwai taimakekenuwa, ana samun sauƙi da yawa.
A wani ɓangaren kenan.
A wani ɓangaren kenan.
A wasu wuraren, amma a wasu wuraren kuma biyun yana zama damuwa.
Kuma idan ya zamana
Ai ku ba ran da za ku yarda cewa in aka yi magana biyu kawai kuna ganin ku ya ƙyale ku.
a'a, wani lokacin za ka ga mazan ne gaskiya matsala.
Da wata matsala.
Allah, a'a.
So da yawa ma maza su
Ban yi a abin da ke faruwa.
So da yawa Allah matsala matsalar gidajensu maza ne
ne matsala. Matsalan gidajensu.
Na yarda.
Maza ne.
wani lokacin.
Duk wanda gidan shi ya lalace shi ya lalata gidan shi, na yarda
Shine
Sosai.
wannan.
gaskiya ne.
Haka in gidan shi ya rayu haka shi ya rayu. Mata suna da wani abu wanda mutane ba su gane ba. Ni tun lokacin da nake neman ki a matsayin saurayi da budurwa nake gaya miki ainihin iri na.
Gaskiya.
In maki tsawa, in maki rigima, in maki bala'i dan ki san ni in san ki, ki san kowa ke aure.
Haka ya kamata. Gaskiya ne.
Amma wasu ba gaske, wasu sai ta lallabawa. Su mu muka san su
Ɓoyewar ma suke.
Su suka ma fi yawa.
muka san su sai ran da aka haɗu kicif sai rigima ta zo.
Hai.
Za ka to ai lokacin kun an ɗaura muku aure kun zama gida guda. Da haka da wani abu kwaskwarima da wani ƙarya da wani duk ya ƙare.
Wallahi nan za ka ga true colors. Wallahi.
Shi ya ƙare, ita ma ya ƙare.
Sosai.
Da in ka ce za ka zo ko lokacin da ba waya, in ka zo kafin ta fito sai ta iya samun minti 5 ko 10 ko ma fiye haka. Sai ta kintsa, ta yi kwaskwarima, ta yi waye, ta yi duka.
An fesa turare.
To balle da waya duk shirye-shirye za a yi. To in ko aka riga aka yi aure a to shikenan. To da haka dole tunda mazajen ne aka sa a gaba, sai kallon cewa wannan wana rabota da iyayenta, yau a gidana take. Ni ne cinta, ni ne shanta, ni ne suturata, ni ne kaza, ni ne kaza. Har tarbiyya in ta duk irin tarbiyya ta samu, in ta samu tarbiyya mai kyau ni ne, in ta samu mara kyau ni ne. Shi zai sa ko da sun rabu ko kuma mutuwa ta zo ko wani abu ya faru, sai ka iske in ka aura inda aka samu tarbiyya kai an taimake ka. In ka aura sanda ba a samu tarbiyya ba, za ka yi korafin iyayenta kuma za ka yi korafin tsohon mijinta.
Na'am.
To haka tunda shi namiji ke da duk wannan damai, dole sai ya kalli abubuwa da yawa. Da wahala za ki iske a cikin 100 da wuya ka iske 5 mutum ya auri macen ta girme shi.
Sai da shi ya auri wadda ya girma. To tunda ku kai ka girme ta, ka fita shekaru, ka fita kaza, kai za ka riƙa nuna mata kaza da kaza da kaza da kaza.
Dama yawanci.
Wasu matan suna fahimta kuma suna ɗaukar izina, wasu ko ba su ɗaukar izina, kawai za su ta baranka ma. To in ana baranka da mana sai a samu matsala. Sannan in mace ba ta san mijinta ba, ba ta fahimci mijinta ba, to haka za su samu matsala. In ko ta fahimta, sai ka ji an ce ai asiri ta mashi, ai kaza, ai ta surutu. Zaman lahiya ne da fahimta.
Haka ne.
Ko tari ta san abin da yake ne. Da ta same shi yana mutsu mutsu, ta san abin da yake ne. Kila ko ba kayan aiki ne, ko ya gaji, ko can so dai, amma daga waje a bata mashi rai ya zo ya huce cikin gida. To duk wannan damar da aka ba da, ita namiji ke kallo. To sai kuma aka waye gari kuma aka samu kuma wasu mazajen irinmu waɗanda ba su kallon wannan abun a matsayin cewa Allah zai tambaye su, kuma ya tambaye su. So sai su riƙa ɗaukar abin ai iko ne.
Sosai.
Ka fahimta? Duk macen da ka zo ka aura, ta san ka namiji, ka san ta mace, to duk wani kima da daraja da girmamawa da tsoro da shakka da kai sanani, sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri. Ko kai ka hai, na sha gaya mutane, ko kai ka hai mace inda ya kwanta da ita, to duk wancan girman da waye da waye ya ƙare.
Ya ƙare.
Ya ƙare, na'am.
To haka tunda har ka kuskura ko ka kwanta, sai ka yi haƙuri da abin da za a yi da abin da za ka ji kaza. Wani lokaci za a ce maka an gaji, a yi maka shagwaba, a yi maka kaza, a yi maka shirme, kai haula ba da a yi maka.
Muna sane ma muke wulaƙanci wani.
Na sani wallahi, ku ji tsoron Allah. To da haka su ma mazan ya kamata su ji tsoron Allah, su riƙa kiyayewa, su riƙa ba da dama. Da yawa zaka iske ko hira ba su yi da matansu.
Sosai. Sun zama boss.
Wanda zaki iske in ya fita aiki, in ya je aka taso aikin, kila watakila in ya zo ya aje takardun shi, ya yi wanka, kuma sai ya fita sai ƙarfe 9 ko 10 ko ma 11.
Ko kuma yanzu ma fitan ma ba a cika yin ta ba, waya. Ko kuma yana yin wanka yana cin wani, hatta abincin yana ci waya na hannun shi. Lokacin da zai baki, ke kina zaune kin ajiye mai abincin, lokacin shi kuma hankalin shi ke kan waya.
Sai kiga an daɗe ba a fahimci juna ba, an daɗe ba a san juna ba, baka san matarka ba, matarka ba ta san mijinta ba, to baka zama haka.
Gaskiya babu wannan.
In kuka yi yara, sanda za su dawo gida sun yi bacci, sanda za ka dawo, sanda kuma za ka fita ba su tashi ba. Mu a ƙasa Hausa su ake kira 'ya'yan leburori. A ce ɗan lebura ne, a ce a kai kai ai baban su ai tun da safe in ya fita. To yaran ba su san shi ba, da haka uwar suka sani, da tarbiyya mai kyau da mara kyau. Da haka daga ta uwar sai ta 'yan unguwa, irin tarbiyyar da suke samu kenan. Haka kuma aka waye gari kuma aka auri mace, ita ma macen ta waye gari cewa ita ke da abin yi ko abin cewa a gidan. A ƙasa Hausa za a riƙa cewa ɗan mace ne ko 'yan mace ce.
Na'am.
Ai abin da uwar ke so suke da duk irin wa'annan al'adu abubuwa sai aka watsar da su. Kawai yanzu kawai kana da kayan aiki, kana da kuɗi, yana da kuɗi, kaza kaza, magana kuɗi ce kawai.
Na'am.
Ba magana inda kai fito, ba magana wane ne kai, ba magana mene ne.
Na'am, to wasu lokuta zaka ga kamar maganganun da ka yi, na fi tunanin maganganun nan a zamanin baya suke aiki, kamar a zamaninmu na yanzu kusan ba sa aiki, saboda duk wa'ina abun da ka faɗa mun sani da maza da yawa su kasance halinsu haka yake, sun kasance masu tausayi, masu tausasa ga matansu. To yanzu kuma saɓanin haka, namiji ne zai yi miki laifi ya dake ki kuma ya hana ki kuka. Ya yi miki laifi ko ya miki abu, kuma duk inda aka je an san wannan abin laifi ne, kuma sai ya zo a kai shine wai yake fushi, shine zai yi fada, shine zai yi fushi. Ke da kika ga ya miki laifin nan, kin ka ba za ki magana ba, kuma ba a son ki magana. In kika yi magana sai ya zama na naki ne, kuma ya zama wai raini, an da ke ka an hana ka kuka kenan. Dole ana son wai sai kin shanye wannan abin. Shi sai ya ce, wani ma zai iya faɗa, ni ba mijinki ba ne ba ina magana zaki, ko kuma ni ba mijinki ba ne da zaki dinga wai mai damun magana. Wani ya fi son in yayi laifi, ko kin ga laifin nan, kaffa ki magana, kake tuhume shi, kake ce komi, kawai ki shiru, ko bakin ciki ne ke ki shanye wannan abin. Shine zaman lafiya, wani haka ya ɗauka.
Akwai wani abu da akwai abin da ke faruwa, yana cikin magana na cewa ya kamata mata ta san mijinta, waye mijinta, miji ya san matar shi. In an san juna, duk halin da yake ciki, duk yanayin yake, zaki iya ganewa. In bai da kuɗi ne zaki gane bai da kuɗi. In daga waje aka bata mashi ne zaki gane. In ke kika yi laifi.
Yanzu ma maza ba sa bari a gane ba su da kuɗi ba.
A gane ma.
Suna da wayo.
Ai daman sirri ne na rayuwa. In kana ce mutum baka da shi, baka da shi, sai ya rena ka. Amma ai so da yawa ko manyan mutane da ke gani suna zama lokacin da ba su da kuɗi. Da haka in ka zo da magana ya ce ka je sai an jima ko gobe ka dawo. Ko kuma a ban nan sati mai kamawa ka zo. To kila ba madarar kuɗin. Dole ai sai ka sa hikima yadda za ka iya karewa. Amma in kana ta fassara baka da shi, baka da shi, kuskure.
Ina nufin su fa maza yanzu ko suna da kuɗin cewa suke ba su da shi.
A'a, kuskure ne wannan.
Saboda bills kar a jibjibga musu bills.
Ba a'a, kuma kuna da laifin ku a nan gurin.
A taya miki laifi.
Amma kuma shi ai kile-kile ce na yarda.
Ai ita mace yar wannan ne. Mace ai sai da kuɗi.
A to komin abin sai ka ce ya gaya mata ga abin da zaka ga wanda baka iya. Ai in ta san ka a kaifi ɗaya, To a kaifi ɗin za ku tafi.
To ai wani abun ma ya zama dolen kai ne kuma ba sa yin yanzu.
Shi yasa kike ganin yanzu iyayenmu na yanzu da kuma mu mukan yi ƙoƙari a samu mace abin yi, ko sana'a ta cikin gida ko aiki, domin a riƙa samun sauƙin abubuwa. Yadda iyayenmu suka ɗauki duka, mu ba mu iya ɗauka. Ki tuna da manta da sabulinta da wanki da wanka da waye da duk kai ne a yadda aka tsara.
Sosai.
Sannan in tana da yan uwa, kila ka auro ta daga cikin zuri'a mai yawa, ɓangaren mijin, ɓangaren uwarta in suna da biki ko hidima za ta nemi ka bata wani abu, ɓangaren babanta haka. Sannan ɓangaren yan uwanta da iyaye da ƙawayenta su ma duk inda su je ta zuba adashi, aka zuba mata adashi, ita ma sai ta beda. To zaka iske ba kowanne namiji zai ɗauki wannan dukan ba.
Gaskiya.
To amma aka wayi gari cewa an dan sa mata abin yi, ko yaya ne wani abu na shigo mata, akwai abubuwa da yawa da ba za ka san ana yi. Sannan mace in tana yin aiki za ta riƙa warware ma kanta matsaloli da yawa. In ko babu aiki na da haka duk matsalolin zai zama kanka. Sannan ita kuma ba za ta yi tunanin cewa a'a, bari in rage. Mace, wata macen in aka yi mata ajo na haihuwa, gaba ɗaya abin take ɗaukowa ta ajiye mijinta, ta ce da aka haihu kaga wane ya kawo kaza, duk ta yi lissafi. In ta tashi, wadda ta iya duniya sai ta bin mashi, ta tashi, ina za ki? To wani abun, a to ni me zan yi da shi? Kaza kaza, a ki kwashe kayan ki, kaza kaza. To ya san an karrama shi. In yana dan damuwa a lokacin sai a dan mashi wani abu, dan mashi za a yi, ta kwashi kayanta. To gobe in wuta ta ɗauke wani wuri, shi ma sai ya shigo, sai ya kawo gudunmawa da za a je a ba da. Amma an kawo miki, kin yan uwanki sun gaya miki cewa naki ne, kin tattara abin kin ɓoye.
Na wannan ni na sha wahala na ɗauki ciki.
Nawa ne?
Ai da ke sha So gobe in kuma wani ma ta kama ki kuma kina so ya kawo wani abu ya baki.
Na haihu so. Dole ya bayar.
Ku matsala ku iko haka Allah ne ko mota ko iko kuke bata iko kari ake sa a tuka mota iko.
Ba iko.
Ba iko ba ne ba, wato ita rayuwar mace haka Allah ya gina ta akai. Kuma sannan mazan yanzu sun kasa ganewa haka ne, sai suke ganin kamar matan yanzu sun cike son kyale-kyalen duniya ne. Ba haka ba ne ba. Ita rayuwar mace a haka take, a haka Allah ya tsara ta, kuma haka Allah ya ce a kula da ita, a kula da bukatunta.
Na yadda. Ai na gaya miki
Amma kuma mazan yanzu ma bukatun ma da suke dole ba su yi ba, bale ma su yi wanda ba dolen ba. Na dolen ma suna guduwa.
ba duka ba duka.
Ga mata suna shan wahala.
Amma da yawa majority yanzu mata a gidajensu wallahi suna shan wahala.
Wallahi suna fafatawa.
Kuɗin da ma mata da yawa suke ɗauka yanzu na sana'a ko na aiki, Adama, da kansu suke mai hidima, yanzu hidimar gida suke yi da shi da yara.
Yaran wallahi sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Na yadda. Daman tun farkon al'amarin su yadda aka halicce ku haka. Shi namiji yanzu ko ni ko wancan ko wancan ko wancan, eh, ina da takalmi kala uku, huɗu, biyar, ina da riga kala biyar, 10, sai in ta rayuwata. Amma mace in tana da kaya kala 100, gobe in za ta ga wasu kaya so take a siya mata ko kuma so take ta siya, sai ta tarawa, sai ta tarawa, sai haka. Ita mace bata ki ba a ce komai tana da shi, kuma ba haka Allah ya halitta ba. To shi nake gaya miki, in aka san juna, kai da kanka za ka riƙa nuna mata abu kaza, abu kaza, abu kaza, wanda zai yiwu ya an sani, wanda ba zai yiwu ba an sani. Amma in ana ɓoye ma juna kullum, in ta ce tana son abu ka ce to za a yi, kuma ka san ba za ka iya ba, kai ta janta a ƙasa, sai a ta samun matsala. Kai ka ƙi mata har gori ya shiga, wata rana ta yi maka gori, wata rana ma ta ce marowaci, wata rana ta ce matsiyaci, haka kai kake ja. Amma in ta san i i a a a, to da yawa ba a cika samun matsala ba. Sannan ita mace kuma duk yadda take, komin girmanta sai ka riƙa lallashinta. Ni yanzu nan da yi muke magana da ke, ranke da ne ke ce matata.
Ai dole kana son zaman lafiya.
Ba ya zan yi? Ya zan yi? Ko dan ba komi ka kalli irin yadda take fama da yara da kaza da kaza.
Gaskiya.
To ai kuma ni babban yanzu abin da ke damuna yana ɗaya daga cikin cutar wanda ke faruwa yanzu, ba kowanne namiji ya san hakan ba.
Kuma in ba haka
Wani kina kan kafan kullun cikin hidima kike da sauransu, amma shi kuma bai da abin wulaƙanta irin wannan matar, Adama.
a haka ke gani.
Baya
Kullum baya ganin wannan abubuwan. Ga su nan muna gani da yawa yana faruwa, wasu ma matan na kawo ƙaran mazajensu.
A da Allah ku bari. In dai ana tare, dole sai an miki abin da baki so, kuma dole sai kin mashi abin da bai so. In dai ana tare, dole sai kin ga gazawar shi, shi ma sai ya gazawar ki. In dai ana tare, duk yadda za a yi wata nan sai kin ga aiki ba a yi miki yadda kike so ba. Shi ne gaskiyar magana. Yanzu bari in gaya muku magana ta gaskiya. Da Allah ya yi hikima sai ya ɓoye kanshi, amma ki tuna inda Allah zai bayyana kanshi ba. Ku matan nan da ake muke wannan hira, can za mu haɗu da ni da ke wata muna ƙoƙari mu je fada Allah, ita ma ita je.
Na'am, to Allah ya sauke.
Haka abin yake.
Ina ga za mu je mu dan numfasa kaɗan, idan mun da za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon, fatan kuna bibiye da mu a cikin shirin, kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda daidai nan za mu numfasa, idan mun da za mu shiga rukuni na biyu na shirin, a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin. Idan yanzu kuke kasancewa da mu, to an yi babu ku don mun shiga rukuni na biyu, inda kuma nan ne rukunin da zamu naɗe tabarman shirin. Muna tattauna kan ne maudu'in mu na yau, wato shin me yasa wasu mazan ke amfani da ƙarfin ikon da Allah ya basu wajen cutar da wato mata a wani bangarori, inda muka samu bakoncin wato Imran Wada Nas. Barka da dawowa, ranka da Adama, barka da dawowa.
Masha Allah.
Na'am. To kamar yadda kake faɗa, nakan ce ka wannan abin da ka faɗa, ba wannan tausayin ba kowane namiji yake da shi ba. Wasu gidajen dukka abubuwan da ka lissafa macen tana yin su, tana yin ma fiye da wata take yi, amma sai ka ga baki ɗaya kamar mijinta bai ma san tana yi ba, kuma akan idon shi take abubuwan nan. Ba wannan tausayin, ba wannan tarairaya, ba wannan jin kan, ba wannan appreciation, wannan godiyan babu. Ya maida ta tamkar dole ne, baiwa ce, dole ne sai ta yi. Saboda kuma akwai wasu abubuwa da mun riga mun sani, ka sani, mun sani dukanmu cewa ba dole bane ba a cikin rayuwar aure, ba sa cikin dole, suna cikin kyautatawa ne. To shi kuma sai ya kwaso wa'innan abubuwan ya maida shi dole, kuma tana yi. To babu irin alamun nuna godiya ko dan kuma mu mata Allah ya riga ya gina zuciyar mu kan ko me muke yi a nuna mana an san muna yi. Mu muna da son irin noticing, a yi noticing ɗinmu, a yi noticing cewa muna abu, a nuna ko me, ko mace daga abu tana son ka nuna ka san ta daga wannan abu. To rashin wannan nuna abin sai ka ga mace ta sa ta zama a gidanta tana jin ta tamkar baiwa, tamkar mara yanci a cikin gidanta.
Duk ba haka bane. Abubuwa ne wanda suka tattaru akan magana al'amari na halitta. Ni halina daban, wancan halin shi daban, ke halin ki daban, ita Adama halinta daban. To in aka waye gari cewa har an zo an haɗu, wannan fahimtar juna, wannan son juna, wannan tausayin juna shi zai sake yana ana tahiya ka haɗa da ka haɗa. Amma duk yadda ake tahiya, wata ran dole sai an juna ba daidai ba, sai ta maka ba daidai ba ko sai kai mata ba daidai ba. To amma saboda akwai tausayi na so, akwai yau da gobe na ƙauna, wannan ƙauna da kake mata, ai ita shi so yana hana ganin laifi. Akwai abin da take maka sai ka kau da kai, ba mai ji. Akwai abin da take maka dole wata ran kayi magana. Akwai abin da kake mata wata ran za ta yi haƙuri ta bari, kila sai ta gaya ma mahaifiyarta ko yayarta ko makamancin haka. Akwai kuma abin da za ka yi mata nan take za ka iske ta ba daɗi, sai an yi sama sai an yi ƙasa. To amma tunda akwai fifiko tsakanin mata da miji, dole ke sai kin riƙa haƙuri da abubuwa da yawa. Ke in za a ɓata miki rai, shine kawai zai ɓata miki. Shi ko in za a ɓata mishi rai, abokan shi za su ɓata mishi, wurin aikin shi za a ɓata mishi, ƙannan shi za su ɓata mishi, yayyan shi za su ɓata, ko abubuwan da yawa. To sai in kina kallon wannan abin, to shine za ki riƙa kallon halin da yake ciki da yadda za ki tarere kayanki. To amma ita mace tun da Allah ya ita take so a tareraye ta, shi yasa kika ga tun farko aka waye gari so da yawa zaki iske duk namiji zai bai auren mace ta girme, sai dai ya auri wadda zai iya riƙa cewa ta yi ta yi, wadda zai riƙa tarbiyyantar da ita, wadda zai riƙa yi wasa, wadda zai riƙa yi mashagwaba, wadda zai abubuwa da yawa.
To maza ma suna shagwaba kenan.
Suna yi mana. To duka irin waɗannan abubuwan in suka tafi, in babu waccan fahimtai, to matsala ake samu. Shi yasa da an yi aure aka bata tsakanin, sai ka ji an ce ai akwai yarinta. Wataƙila ita ce ta zo da yarinta, shi kuma ya kasa haƙuri, ko kuma an waye gari cewa dukkan su yara ne, sun kasa fahimtar juna, sai su rabu. Sai bacin wani lokaci zaka ga ai abin da ma ya haɗa haɗin ba wani abu Bai kai a rabu ba.
Bai kai a rabu ba.
To amma saboda akwai ƙuriciya, saboda akwai yarinta, saboda akwai rashin gogewa a hidimai, shi yasa yake ganin a rayuwa duk namijin da ya saba hudda da babban mace bai iya hudda da ƙaramin mace. Domin ita babban mace kullum so take ta lallashe ka, kullum so take ta kyautata maka, kullum so take ta gamsar da kai ka fahimci cewa ita ta sa abin da take. Shi yasa wani lokaci kira in kin an ce sakin wawa, abin da ake yi da sakin wawa, ka saki mace bata daɗe ba, sai wani ya zo ya ɗauke ta, kila tana da hali mai kyau, kai sai ka ci gaba da amfani da wannan halin. Kila tana da wani ƙuriciya mai kyau ko kuma kaza, kai sai ka ci gaba da amfani da wannan. To shi wancan da suke wai shine ya zama wawa. To duk rashin haƙuri ke kawo irin wannan.
Bai san me ya rasa ba.
To da haka shi yasa duk wanda ya saba hudda da babban mace, zaki iske sai ki ji shiru, ba za su daɗe suna faɗa ba. Kuma ana raina ɓaci.
Amma Gaskiya mata ba duk halin mu ɗaya, ba wata babba.
Akwai bambanci.
Allah yawanci halin mu ɗaya.
A da Allah ki bari. Na yadda halin ku ɗaya na wajen kuma halitta, amma kuma sai aka halitta ku na wajen wata tana da kin sani. Yanzu ke da Fa'iza da kuke zanna aiki kawai ke haɗa ku, amma kin san inda take yin haƙuri, kin san inda ba ta da haƙuri. Haka ita ta san halinki ta wajen Kamala da mutuntawa, ta san inda yake da kuskure yau da gobe.
Haka ne. Haka ne.
So to da haka dole ai ba zai yiwu a ce dukkan ku ba ku da haƙuri ba, gaskiya ba ne.
Gaskiya ne.
Ba zai yiwu a ce dukkan kun cika faɗa ko ba zai haka mazan ma suke. To na ga miki duk inda aka haɗu, ita haɗuwar ita ke kawo gane ya ake ya ake.
Na'am.
To shi sake wani lokaci zaki iske akwai bambancin wanda suka yi soyayya kusan shekara 2 ko 3 ko 5 da kuma waɗanda kawai aka haɗu lokaci kaza aka yi ma juna gaugawa aka yi aure.
To amma ranka ya Me ke sa maza suke amfani, dawo maudu'in mu dai, me ke sa suke amfani da wannan dama da Allah ya ba su na girma? Kamar yanzu kaga shi dai namiji an sani ko ina sarki ne ake cewa, kuma shi Allah ya ba wa wannan girman na kula Na riƙe gida, yawwa.
Rike gida.
To amma za ka ga wasu fa suna amfani da wannan girman suna musguna wa matansu. Wala wani namijin yana shigowa gida, kowa za ta shiga hankalinta.
Sosai, da 'ya'ya da uwayen duka.
Da Kowa kowa ma tsoron shi yake a gidan nan. In su kaga sun samu nutsuwa da kwanciyar hankali, to baya gida.
Akwai wanda har Allah Allah suke ma yi tafiya ko wani abu.
Wannan magana duk ba taku bace, ta wasu ce kuka yi.
Kamar
Ke yawa, ke da gani ba haka ake miki gidan.
A'a, ba wai ni ya zan yi kawo magana gida
Ke ba haka ba haka ake miki.
Tabbas, amma dai akwai matan da yawa da mun ga ana musu haka.
Zan zo nan.
Haka.
Zan zo nan. Ai na fara da ku da muke magana da ku.
No.
Duk mai gida so yake a ce lalle shi ke riƙe da gidan shi. Duk mai gida bai so a rena shi a gidan shi. Duk mai gida so yake a ce yana sarrafa gidan shi yadda ya kamata, don shi Allah zai tambaya.
To ai sakin fuska ba raini ba ne.
Ah, ba duk zan zo nan, duk zan zo nan. Amma a tsari na rayuwa, ai da daɗi a ce ka zo gidan ka yi sallama, assalamu alaikum, an sallama, ita macen ta zo ta anshi cikakka. In ma kuna zaman yan boko ne, an kama juna, an sumbaci juna, an kama hanya an tafi.
Shi ya fara
In ka zo da wata riga, irin in babbar riga ce ko kwad, ta zo ta ansa, ta je ta sagale maka, ka samu wuri ka zanna. Ba za ta yi maka magana ba sai ka zanna, kana zama, ya hanya, ya aiki, an dawo lafiya, lafiya lau. Ai ina jin zaka zo, har na je na jiga na yi maka abinci. Lokacin ta yi wanka ta yi fes kamar ɓare ta akwali. Ai har na gama maka abinci, kaza kaza, ga abincin na jiran ka. Kuma tun ta san mutum ne mai son Coca Cola ko mai son kaza ko mai son kaza, duk unguwan nan wai na kasa samun Coca Cola mai sanyi, sai da aka aika can wajen gari aka samu. Ku fahimci inda magana take tahiya.
Gane, sai da kisa da kisisi.
Wani abu ne kike Kike sa mashi a cikin ran shi na musamman. Dan Allah tashi kafin kada gajiya ta yi kaza, na san yanzu dai dan minti 2 ai ka huta, ka je ka ci abinci kawai, sai ka je ka yi wanka ka kwanta. Shi nan gurin kin dora shi kan tashin hankali na ƙauna da soyayya.
Idan kuma shi wannan ba irin mazan da yake
Wani ba zai ma ba ta fuskan da za ta yi wannan abu, da ta fara ma zai ce dakata.
A irin wannan
da sauransu.
Ba ba fuskan ba ma.
Wani ai a hankali a hankali. Ai tun wajen shigowar ne ai karɓar tashi ita ke ba da abin da duk za ta ba da. Yi fahimta? Wani kowa ya shigo dama ya can an kular da shi. Ina ga ya muku daga wajen an kular da shi.
Lokaci ya fara hararan Muna da mintuna 2.
Ba ku ba ne, ba laifin ki ba ne. Amma duka irin wa'annan abubuwan na gaya muku tun ta yadda za ka yi shimfiɗa an san mijinka da kaza ka. Amma wata ka shigo gidanka ka iske rigarta daban, zaninta daban, kawai ka bata sai kauri take. Ta gama abinci tana A'a, na yanzu kuna yi.
Amma gaskiya mata suna ƙoƙari a wannan zamanin. Gaskiya mata muna ƙoƙari.
Ina fata kin gasu. To da haka in aka zo da irin wannan, tun wajen an san ne ake samun daidaito da rashin daidaito.
Na'am.
Ka gane? Shi fa ina ga muku ba mai iya cire mashi wannan tunanin na cewa shi da ke da gida fa. Gidan shi ne, shi ke biyan haya, ba gidan shi ba ne, shi ke kaza, shi ke kaza, shi ke ko ya kike kawo gudunmuwa wannan daban.
Haka ne.
Da haka abinda kawai nake so da ku da mu da masu saurare, da masu kallo da masu saurare mu yi, dole sai an fahimci juna tsakanin mata da miji.
A gurguje cikin minti 1, lokaci ya harare mu.
Ki gane me ya damuwar mijinki, me yake so, me bai so. Ki gane me ya damuwar mijinka, ya za a ki riƙa mishi barkwanci, ya za a ki riƙa matarka barkwanci, ya za a yi ka jawo ta, saboda tahiyar in ta nisa akwai lokacin za a rabu. Shine ake cewa hanya uku ke sa mace take kasa auruwa: ta wajen lallashi da kyautatawa, ta wajen mu'amala aure, ta wajen biya mata bukatun ta kaza kaza. In aka zo aka samu akasi, sai a ta rigima. Sai ta riƙa cewa ai da ma mijinta ne, ita mutuwa ta yi mata bala'i.
To Allah ya sauke. Muna godiya sosai da wannan gudunmuwa. Ga shi ka koro bayani, lokaci kuma ya harare mu.
Na'am.
Dole za mu naɗe tabarman shirin a yanzu. Muna godiya sosai.
To masu kallon mu, da fatan kun bibi farkon shirin har zuwa yanzu, kun ga yadda shirin ya kasance, inda daidai nan zamu naɗi tabarman shirin, sai kuma a wani shirin za ku ga mu ɗauke da wani maudu'i inda za mu tattauna. A madadin ni Fa'iza Aliyu Yakubu da kuma abokiyar aiki A madadin wato Imran Wadanas da ya taimaka wajen wato ya mana sharhi akan wannan maudu'in, a madadin wato Umar M Gombe wanda ya taimaka wajen ganin shirin ya kammala, Favor kuma da ta sada mu da ku, nake cewa mu kasance lafiya.
Adama Garba.
Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin suma amin. Bisalam.